Har sai da na zata haka makoci ko zai dace makoci dan uwansa. Kuma ko ba makoci na gida ba, ko makocinka ne wanda zaman makaranta, zaman mota, wata alaƙa ta haɗa ku, duk shari'a ta ba da haƙƙin kowa da kowa. Don muna sarayar da haƙƙin ɗan uwa, sai ka tunani a ɗan uwanka musulmi dan ka taɓa shi babu komai. Kaga mutum ga zuwa masallaci, haƙƙin Allah yana ba da shi, haƙƙin shugaba alaihi salatu wassalam yana ba da shi, amma sai ga muna sakaci akan haƙƙin ƴan uwanmu. Yanzu hatta iyalinka, matarka da kake gani ai mulkin ka ce, to akwai haƙƙi mai girma da shari'a ta ɗora. Kuma wannan ma'amalar da za ka yi da ita mai kyau, ko ma'amala da za ka yi da ɗan uwanka musulmi ko mumuni ko maƙocinka, wannan shine musulunci, addini al-mu'amala. Shi yasa kaga da aka tambayi shugaba ayyul islam khairun, wai a cikin sha'anin musulunci wanne ne ma mafifici a cikin sha'anin musulunci? Kaga ayyul islam khairun, a cikin sha'anin musulunci wanne ne mafifici? Sai ya ce ka ciyar da abinci. Sai ya ce wata qara'us salama ala man arabta wala umallan ta'arif. Ka karanta sallama ga duk wanda ka sani, ga wanda ma baka san shi ban. An ce sallama ma'ana kowa tsakaninka da shi lafiya lafiya, kakka cuce shi kai ya cuce ka. Kai sallama assalamu alaikum, kowa ya kuɓuta daga sharrinka. To wannan haƙƙi ne mai ƙarfi a kan kowa, amma muna sarayar da shi. Yawwa, kuma kana sarayar da wannan haƙƙin na ƴan uwanka musulmi, to ka sarayar da haƙƙin Allah da manzon Allah. Na'am, mu je.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Ya ku wanda kuka yi imani, kada ku riƙi wa'annan da suka riƙi addininku abin yi wa izgilanci. Wa'anda suka riƙi addininku abin yi wa izgilanci, Allah ya ce kada ku ɗauke su. Suka ɗauki addini abin yi wa izgilanci wa la'iban, kuma suka ɗauki addini wasa. Min allazina utul kitaba min qablikum, ay min din lil bayani ce, su ne wa'annan da aka ba wa littafi daga gabaninku, sun ɗauki addininku abin wasa, sun ɗauki addini abin yin izgilanci. Wal kuffara, da kuma kafirai, almushriki na su ne mushrikai, kada ku riƙe su auliya a majibinta, ya zama su ne majibincinku, su ne masoyanku, da su za ku dinga mawalati, da su za ku dinga aminci. Kada ku riƙe su bacin sun riƙe addinin naku musulunci, wanda kai musulmi bar kada wani abu mai girma mai daraja kamar musulunci, bakka da jari, bakka da kadara kamar musulunci. Babban abin da Allah ya baku wanda Allah bai baka irinsa ba shine musulunci. Duk wani abu da za a zo a faɗa, siddiƙanci, waliyataka, wasu maratubu wanda suke ciki, wanda za a ce wannan siddiƙi ne, wannan kai hatta suhuba, a ce wane sahabi ne, wane waliyi ne, wane kaza ne, wane kaza ne, duk ya gini ne akan musulunci. Musulunci shine shi yasa kaga Annabi Yusuf sai yake addu'a, tawaffani musliman, Allah ka ɗauke ni ina musulmi. Musuluncin nan shi ake nema. Allah sa mutum na musulmi. To wanda suke wasa da addinin ku na musulunci, Allah ya ce kada ku riƙe su majibinta. Wattaqullaha in kuntum mu'minina. Ku ji tsoron Allah, ku ji shayin Ubangiji bitarki muwalatihim wajen barin wato jibinta su, in kuntum mu'minina, in kun kasance ai ku as-sadiqina masu gaskiya ne fi imanukum a cikin imaninku. Ku ji shayin Allah. Kaga kamar a wannan ayar Za a iya fahimta tunda Allah ya ce in dai ku muminai ne, to ku ji tsoron Allah a cikin muwalaci da su kafirai. Ka kamar za a riƙa kenan wanda ya zama yana muwalati, ya zama su waɗanda ba musulmi ba su ne da su ya jibinta, su ne komai nasa, kaga babu kamar imani a tare da shi. Za a fahimci haka daga wannan ayar. Na muje.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Nam, wa iza nadaitum ila salati, idan kuka kira bil azani ta hanyar yin kiran sallah, ila salati zuwa sallah, kuka kira da a zo ayi sallah, ittakhizuha ay salata huzuwan wala'iba. Su wa'annan sai ga sun riƙi ita, sai su riƙi sallar, wato su riƙe ta abin yin izgilanci kuma da yin wasa. Bi an yastahzi'u biha wa yatabahaku, sai su dinga izgilanci kuma suna dariya. Daga sun ji an zo ana kiran sallah, to wannan sai ya zame musu abin dariya, sai su yi ta shakiyanci. Shine kaga su wato Yahudu da suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, da suka ji an fara kiran sallah, da yake kiran sallah yana daga cikin farkon abin da aka fara sunnantawa farkon zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama Madina. Da an sani lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama aka shigo Madina, to sai sahabbai suke tattaunawa, to in lokacin kiran sallah, in lokacin sallah yayi, ya za a fahimci cewa lokacin sallah yayi, kowa ya to wajen sallah? Da yake sahabbai musamman mutanen Madina yawancin su manoma ne, aikin lambu suke. Kasan Madina akwai korama, koram dabino, inibi ne, duk suna wannan aikin. Su ko mutanen Makka yawancin su 'yan kasuwa ne. To ya za a sana? Sai suka ce to muna ganin ko a sami irin ƙahon nan da Yahudu suke busawa, a sanar a dinga yi hurawa, sai a ji, sai a taho sallah. To sai shugaba ba a karɓi wannan ba. Sai suka ce to muna ganin ko irin kamar begalan ɗin nan da nasara suke amfani da shi a coci. To akwai Abdullahi bin Zaidin bin Abdurrabbihi, shikenan bayan ya tafi gida sai ya mafarki, shikenan sai ya mafarki da kiran sallah. Aka zo aka yi mai kiran sallah kamar yadda muka ya kawo shi a Muwatta ko. Shikenan da ya yi kiran sallah yana tashi da safe sai ya to gurin shugaba ya ce ya Rasulullah, ga mafarkin da na yi, neman farki gashi gashi, ya faɗi kiran sallah. Shugaba sai ya ce to laƙana wa Bila, domin Bila ya fi ku gwarjin murya. Ai yana aka gaya wa Bila lokacin sallah yana yi, Bila ya kwala muryar sai ya kiran sallah. Ai kan sai ga sai na Umar ne yana gida, shi ma ya jiyo, sai to da sauri yana jan mayafin sai yana wallahi ya Rasulullah, ni ma na yi wannan ru'uyar, ni ma na ga haka. To wannan a farkon zuwa Madina ne, kamar shekara ta ɗaya ko shekara ta biyu aka yi haka. To su kafirai in sun ji ana haka sai su ta izgilanci, sai su ce shugaba sallallahu alaihi wasallam to ai wannan addinin kuma ya haka, kuma a dinga ihu kamar ihun raƙumi, haka suke faɗa. Kaga lokacin ma da aka zo aka yi fatahu Makka, tunda kaga bayan an zo Madina, Makka ta daɗe a hannun mushrikai. To bayan a shekara ta 8 da hijira, shugaba sallallahu alaihi wasallam aka zo aka buɗe Makka. To bayan an yi buɗin Makka, ai an sani daga nan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya nufi Hawazin, saboda labari ya zo cewa Hawazinawa sun haɗa mayaka kusan 30,000, in shugaba sallallahu alaihi wasallam za a koma Madina za su je za su tare hanya. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tura ɗan aiki masu leƙen asiri suka je suka tabbatar da haka. To kafin su shigo, shugaba sai ya ce a shigan musu. To a wannan tafiyar da aka yi, akwai waɗanda aka kama a Maka, waɗanda wasu musuluncin bai rauni ba, wasu ma ba su musulunta ba. An tattara su ne gabaki ɗaya, irin su Abu Mahzura, an tattara su gabaki ɗaya saboda an fi ƙarfin su bayar da za su yi, an kakkama su, sai aka tafi da su yaƙin Hawazin da su Hunainu. To akan hanya sai su wanda ba su musulunta ba sai su dinga izgilanci da kiran sallah, suna yin kiran sallah suna wasa. To an ce akwai Abu Mahzura, shi ma sai dinga kamar istihza'i, wasa da kiran sallar. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya jiyo shi, ya tambaya wane ne, aka ce ai Abu Mahzura ne. To yana da murya, sai ce shugaban talikai ya ce a zo da shi. Aka zo da shi, aka tambaya kai kake wannan? Ya ce na'am.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce to zamanin aka ka zama mai kiran sallah a masallacin Makka. A lokacin fa yana kafiri, shugaban halitta yana dafa hannunsa a kansa. Kawai sai shi kenan sai imani ya shige shi. Iksiru sa'adati kenan. A take aka canja shi, manzo Allah yana dafa hannunsa a kansa sai ya ji imani. Kamar yadda ya zo ruwayar Ibn Majah yake cewa da ji yake a duniya ba janabin da yake ki, ba inda yake so ya ga yayi ƙasa irin janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Amma shugaba yana dafa kansa ya ce sai ya ji a duniya ba wanda yake ƙauna, ba wanda yake so ya ga ya ɗaukaka, ya ga darajarsa ta yi sama irin shugaba sallallahu alaihi wasallama. A take an canja shi. To tun daga zanen sai ya zama shine mai kiran sallah na farko a nan garin Makka, shi Abu Mahzura. Shi kuma Bila da shi da Abdullahi ibn Ummu Maktum Makahu, su kuma su suke kiran sallah a Madina a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama. To shine ne yake cewa idan aka kuka yi kira zuwa ga sallah bil azan ta hanyar kiran sallah, ittakhuzuha huzuwan wala iba, sai su ɗauke yin kiran sallah su ɗauke shi abin yin izgilanci da kuma wasa. Zalika ai wannan al-ittikhazu, wannan rukun da suke yi su dinga rikan kiran sallah ya zama abin izgilanci, bi annahum qaumun la ya'qilun, ai saboda sababin cewa su mutane ne wanda ba su da hankali, ba su hankalta ba ne. Yawa, na'am.
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
Na wa nazala lamma qala al-yahudu lin-nabi sallallahu alaihi wasallam biman tu'min min ar-rusuli, faqala billahi wa ma unzila ilaina. Falamma zakara Isa qalu la na'lamu dinan sharran min dinikum. Wannan ayat ta sauka lokacin da Yahudawa suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam suka ce to mu muna tambaya, wai a cikin ma'aika da wa kai imani ne? Sai shugaba ya ce billahi ne imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da wa ma anzala ilaina, da abin da Allah ya sauka zuwa gare mu. Har shugaba ya zo ya ambaci Annabi Isa, suna ji an faɗa Annabi za su suka ce ai la na'lamu dinan sharran min dinakum, kai wannan addinin naku akwai sharri, har da ambatan kuma Annabi Isa, in ji Yahudu suke faɗa haka. Tunda ka san lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, lokacin Madina akwai Yahuda a cikin Madina, kamar da kullum muke faɗa akwai Yahudawan Banu Qainuqa'a wanda su a cakuɗe ake ma da su a cikin Madina. Akwai na Banin Nadir suna kamar wajen garin Madina. Akwai kuma can wato Yahudawan Banu Quraiza wanda su kuma suna da kamar mil ko 20 da wani abu ne tsakaninsu da cikin Madina. Amma yanzu kusan duk ta shiga cikin Madina ƙasar tasu. To duk a tare ake da su a cikin Madina, wanda an sani shugaba sai da ya kulla sulhi ma na zaman lafiya da su, cewa a zauna a farkon zuwa Madina a zauna lafiya, amma duk suka warware alkawari daga ba kuma duk an san hukuncin da aka yi musu. To da suka zo sai shugaba sallallahu alaihi wasallam bacin sun faɗa haka, sai Allah ya saukar da wannan ayar, qul ya ahlal kitabi, ka gaya musu ya Rasulullah, ya kuma abota littafi, hal tanqimuna ay tunkiruna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina. Yace ai ba abin da kuke ki gare mu face imaninmu da Allah. Yawwa, imaninmu da Allah wato shine abin da kuke yi, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar zuwa gare mu, wa ma unzila min qabl, da abin da aka saukar gabaninmu, wa anna aksarakum fasiqun, yawa yawan ku fasikai ne, hakika yawancin ku duk fasikai ne. Allah ya gaya musu abin da shi bai hude ko dukkan wani kafiri abin da yake ki da kai imaninka. Da za ka bar abin da kake na imani shikenan sai ka zama masoyinsa. Shi yasa kai dan uwa musulmi ka riƙe addininka, duk irin sukar da za a yi ma da zargin da za a yi ma ka riƙe addininka. Yanzu mu nan Yadda za mu ga irin ƙasashenmu sai sha'anin sauro, sai abubuwa na rashin ci gaba, su kuma yanzu in ka je ƙasashen kafirai za ga abubuwa na ci gaba, komai tsabtsab, komai lafiya. To wannan duk kai ya ruɗe ka, duk kai ya burge ka, gwanda mu halin da muke ciki na ƙasƙancin saboda musulunci. In ka duba musulunci sai ga wancan duk abin da Allah ya ba su na wani kyale-kyalen duniya na wane ne, duk shirme ne, tun da ƙarshen sa halaka, ƙarshen sa wuta. Mu da Allah ya ba wa musulunci, to mu Allah ya wa baiwa. Tun da yanzu ko mulkin duniyan nan ba za ka yadda a ce a ƙwace imaninka a baka ba. In dai da imani sai ka ji me za ka yi da shi. Shi yasa kai musulmi ko kaga ka rasa wani abu, ko Allah ya jarrabe ka da ciwo ko makamancin wannan, to ka tuna kai musulmi ne, wannan zai sa ka gode wa Allah. Na'am, mu je.
قل هل ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Qul hal shine ko? Yace kul ka gaya musu ya Rasulullah, yanzu bana ba ku labari bi sharrin min zalika, da abin da ya zamo shine mafi muni daga wannan, wanda ya zama shine mafi muni daga wannan masubatan wajen sakamako inda Allah a gurin Allah ba. Ba za ga muku wanda ya zama shine mafi munin sakamako gurin Ubangiji ba. Sai kaddara huwa malla anahu Allah, wanda ya fi wannan muni a gurin Allah shine wanda Allah ya tsine masa, ai abadahu min rahmatihi, wanda Allah ya nisanta shi gabarin rahamarsa, wa gadiba alaihi, Allah ya fushi a gare shi, waja'ala minhumul qiradata, Ubangiji kuma ya sanya wato qir, wato birrai, wal hanazira da kuma alhanzir minhum daga cikin su, bil masahi, ta hanyar masahu da aka yi musu. An sani su mutanen Ailatu wanda aka hana su yin su ranar Asabar, sai suke yin wata dabara, shikenan sai su zo ranar Juma'a, sai Allah ya jarrabe su da wani abu, duk ranar Asabar sai kifi ya fito. A'a, to saboda haka sai su zo sai su sanya ko masu tun ranar Juma'a. Kaga in Asabar ta zo za ta dinga kama, wai ai dai ba su yi sun ba, sun yi wa Allah wayo kenan. Sai ranar Lahadi sai su zo su kama kifin, kaga sun saba wa Allah. To wannan abin da aka sai Allah ya ce musu kunu qiraratan khasi'ina, duk wani babba daga cikin su gabaki din suka zama birrai, wasu kuma suka zama alhanzar, daga ba kuma aka halakar da su. Shine Allah ya ce waje ala minhumul qiradata wal khanazira, wanda Ubangiji ya sanya birrai da wato da alhanzar a cikinsu ta hanyar yi musu masahu da aka yi, aka mai da su birrai da alhanzir. Wa abada ɗaguta, da kuma wanda yake bauta wa ɗagutu, a shaitana shine shaiɗan, bida'atihi da bautarsa. Shi in an ce ɗagutu, duk abin da kan kanafa ka riƙe shi Allah wanda kuma ba Allah ba ne, wannan ɗagutu ne. Ka riƙi wani ka bauta masa ba Allah ba, ba ilahu ba, to wannan abin ya zama ɗagutu. Mutum ne ko kuma wani ice ne ko ma menene, in dai ka riƙe shi ba Allah ba, to wannan abin ɗagutu ne. Ko kuma duk abin da ya raba ka da Allah ka riƙe shi ya zama soyayyarsa da muwalatinsa, shi kuma ya raba ka da imaninka, shi ma wannan abin ɗagutu ne. Ula'ika, wayannan wayanda aka ambata masu wannan siffofin, sharrun makanan, su ne wato mafi munin matsayi a gurin Ubangiji. Wa adallu an sawa'i sabil, kuma wanda suka ɓace daga tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki, shine ɗariƙil haƙƙi, tafarki na gaskiya. Na'am.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم
Za ja'ukum, idan suka zo muku su munafikan Yahudawa, qalu amanna, sai su ce ai mun yi imani. Wa qad dakhalu ilaykum mutalabbisina bil kufri, alhalin sun shigo gurinku suna cuɗanya da kafirci. Haka suke yi su Yahudu, sai su zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ce ai shikenan, ai su sun yi imani. Wa hum qad kharaju min indukum mutalabbisina bihi, alhalin kuma haƙiƙa yadda suka shigo da kafircin nan, to kuma sun fita daga gurinku suna masu cuɗanye bihi, ai da kafircin. Walam yu'mini, ba su yi imani ba. Abinda suke faɗa cewa sun yi imanin nan ƙarya suke. Shi yasa malamai suna cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kama da wasu mutane kai to fa huwa minhum, to kana daga cikin su. Yanzu yin nufaka, ka yi munafinki, ka dinga faɗan abin da ba shi ne a zuciyarka ba, wannan halin Yahudi ne. To yasa mu kiyaye yin tashabbuhi da su. Wallahu alam bima kanu yaktumun, Allah masani ne, Allah ya san abin da suke korewa minan nufaqi na nufaqar tasu. Na'am.
وتري كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
Watara kasiran minhum, kana gani mafi yawa daga cikinsu, ayil Yahuda, su Yahudawa, yusari'una fil ismi, ay yaquna sari'an fil ismi, wato suna garaje wajen fadawa cikin laifi, shine alkazib, ƙarya kenan. Ba abin da suka sani in ba ƙarya ba. Alƙur'ani kenan, shekara wajen 1400 da na abin da sauka alƙur'anin nan, amma har yau da su kuma gashi yana faɗan halinsa har na yanzu ɗin nan, ƙarya ƙarya. Duk abin da gaji an yayata a midiya na labarai, in ka bibiya akwai wani abu na gaskiyar a cikinsa, wannan ƙarya ne. Sai masu hikima, masu ilimi sai su fahimta. Kaga wata raka siran minhum yusari'una fil ismi, alkazibi kenan. Da yawan su zaka same su suna garaje cikin fadawa cikin ƙarya, wal udwan, da kuma zalunci. Kaga halin su ne. Wa akalihim suhuta, da kuma cin su alharama, ma'ana haram, karrisha kamar rashawa, cin hanci, riba, duk wannan suhuti ne. Ba sai su ba, mu ma musulmin kanmu in baka kiyaye ba, kai ma cikin cin rashawa kake. Bajin kuma ga hadisi na Abu Dawud, shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'anallahu rashi wal murtashiya, Allah ya tsine wa mai ba da rashawa da wanda yake karɓar rashawar. Kuma ita rashawar ba kakka ɗauka sai a hukuma kawai ake rashawar, nan ne dai aka fi saninta. Kana gidanka ma sai ka ci rashawar in ba ka kiyaye ba. A ma'amalarka ta kasuwanci sai ka ci rashawa, kai kaɗai ma da iyalanka sai ka ci rashawa in ba ka kiyaye ba. Kana malami ma sai ka ci rashawa in ba ka kiyaye ba. A Shehu mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, a zamaninsa sai daidai na karɓar hadiyya. In an kawo masa hadiyya irin wadda ake kai wa malamai baya karɓa. Aka tambaye shi aka ce, Shehu, ya aka yi maka ga baka karɓar hadiyya bayan ya tabbata a cikin hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam yana karɓar hadiyya? Sai ya ce a wannan lokacin zamanin shugaba hadiyya hadiyya ce, amma a yau kuwa hadiyya ta zama rashawa. Lokacin da zamanin shugaban an kawo hadiyar hadiyya ce, yanzu kuwa duk wanda ya ɗauko wani abu ya baka, mafi aksari yana baka ba za a daɗe ba sai kuma yazo yana neman wata alfarma a gurinka. Daman ya baka ne dan yana neman wani abu a gurinka. Ba mamaki wasu jama'a ka ya gani ya kawo ma yake so ya amfani da su gurin jama'ar, kai kuma kana karɓa fa ka fi rashawa. Ko kuma a'a, yana so ya amfani da kai gurin cin burinsa, wata buƙatarsa, sai ya kama wata dukiya. Akar makalla, wannan yar hadiya ce muka kawo muku, muna so gashi na ayi addu'a Allah sa Allah irin hidimar da kuke cikin addini. Kai kuma malami, mu kuma mun karɓa mun sa aljihu, ko ya turo mana akawun mun soke. Ba za a daɗe ba kuma sai jiyo da Allah aje a cewa malam akwai abu kaza da muke so, ko aje a sanan mana da kaza da kaza, ko a gaya almajirai kaza da kaza kaza da kaza. Kai kuma ba za ka ki ba. Wannan abin farashawa ne, shine abin da Shehu Tijjani ki karɓa. Kaga ya mamaye ko ina, ya mamaye kowa. Shi sa sai dai mu ta istighfari kuma mu taka tsantsan, kowa ya nisanci irin wannan gwargwadon ikonsa, kuma mu ta yawan istighfari. Labisa ma kanu ya amalun, wato tir da abin da suke aikatawa, wannan aiki nasu wato tir da shi. Na'am.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru minhum an qawlihum al-is wa aklihum as-suhut. Me zai hana waɗanda suke malamai daga cikinsu, su masu aiki da iliminsu, su ne arrabbaniyuna kenan, wal ahbar, da kuma wanda suke su shugabanni a cikin su ahlul kitabin, me zai hana su an qaulihumul isma, gabarin yin ƙaryar, gabarin faɗar ƙaryar, su hana su. Wa aklihum suhuta, me zai hana su hana su gabarin cin haram kamar rashawa da riba da sauransu, me zai hana su hana su? Labisa ma kanu yasna'un. Kai tur da wannan abin da suke aikatawa na su shugabannin nasu da suka ƙi hana su gabarin wannan mummunan aikin nasu. Shi yasa Abdullahi bin Abbasin yake cewa wannan ayar da muka karanta, wannan ayar ita ce aya mafi ƙarfi, mafi tsanani a cikin haƙƙin malamai a cikin Alƙur'ani. Malam Bahaku ya ce ma fil Qur'ani a hawafa ayatin indi minha, ya ce shi Alƙur'ani bai ga wata aya da take gigita shi ba irin wannan ayar. Ya ce duk malami ya dace ayar nan ta gigita shi. Allah ya zargi su malaman Yahuda ba wanda suka fi arrabani daga cikinsu masu aiki da iliminsu malamai, me zai hana da suka ga rago Yahudan suna wannan aikin mummunan aiki, me zai hana ba su hana su ba? Kaga ashe malami wanda ya karanta ya sani ya ga ana abubuwa wanda ba su kamata ba na zalunci, na ƙin Allah, abubuwa na fasadi, ya yi shiru bai magana ba, kaga haɗari ne a gurinsa. Wannan babban haɗari ne. Mun kawo hadisin nan da Imam Bukhari ya rawaice shi, ina cikin a Kitabul Ilmi ne, karatunmu na farko, wanda in 'yan wuta sun shiga wuta, Allah ka tsare mu, za su ga an jehu wani mutum, 'yan wuta sai su taru kuma sai kallo ya koma kansa. Idan an jefa shi a wuta sai kayan cikin sai zazzago, sai ya dinga kewayo a cikin wuta kamar yadda jaki yake kewayo. Sai 'yan wuta su taru suna, ah, ai wane ne, ai malam wane ne, me ya kawo ka nan wajen? Sai ya ce a ya kasance yana hana su akan aiki, shi kuma yana yi. In ya ga suna mummunan aiki zai ce kas su yi, shi kuma ya yi, ko ya umarce su shi ya ƙi. Kaga da duk shigan irin wannan ɗin ne dai bai hana su ba, tunda dama yana daga cikin sharaɗin malanta, duk abin da za ka yi hani a kansa ka tabbatar kai ka hannu, duk abin da za ka yi umarni a kansa kai ya zamo kai ka fara canjawa. Saboda abin da ya sa za ga yanzu mun ana ta wa'azin, ana ta wa'azin, amma mutane uwa kangara ake ƙara musu. Wani zubin in abu ya fito daga zuciya mara kyau, zuciyoyinmu ba su da kyau, to wanda kake gaya ba zai yadda ba, sai abin ya ji uwa tatsuniya yake ji. Amma in zuciya ta yi kyau, mutum in ya zo yana wa'azi sai ga abin yana kama zuciya. Shi yasa yancin mu ɗin duk abin da Allah da ya sauke. Shi yasa aka ce wata rana Shehu Abdulkadir Jilani, Sultan al-Auliya'i, Allah ya ƙara yadda gare shi, an ce wata rana ya gani mutum yana wa'azi, ya zo yana ta yi wa mutane wa'azi, kai wa'azin ma ya zama wajen dariya, ana yi ana ta dariya. Sai ya ce to ni daga baya ni zan zo in yi. An ce washe gari da ya zo kalma ba ta fi ɗaya ba ko biyu ya faɗa, ai wajen sai aka ruɗe da kuka, aka yi ta kuka, kowa ya shiga taitayinsa. Saboda me? Saboda abin ya fito daga zuciya mai kyau. Me isa duk shegantakan mutum, duk shegantakarsa, duk irin lalatarsa, in ya ji Alƙur'ani sai ka ji ya karaya. Saboda ai Alƙur'ani daga Allah yake, daga manzon Allah. Sai ka ji mutum ya ruɗe. Ko mutum baya tsoron Allah, in aka gama Alƙur'ani, ba ga kafirai ba su Abu Jahilin ake gayawa da irin kangarar su, amma sai ga wani zaman Alƙur'anin sai ka ga abin ya gigita su, sai da kuma Allah bai yi imanin su ba. To haka shi ma yake. In malami ya muka gyara, muka gyara, muka gyara, to daga mun zo mun faɗa ba sai ga ana ta yadda. Amma ba mu gyara ba, mun zo muna ta yi, muna ta yi, muna tsaye ga muna gama karatun, an zo ana je ana gama ga kowa ya shiga shegantakarsa. To mu gyara zuciyar tamu ba, Allah ya gyara mana. Na'am. Je.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Na'am. Waqalatil yahudu lamma duyyika alaihim bi takzibihim an-nabiy sallallahu alaihi wasallama ba'da an kanu aksarin nasu malan. Yahudu suka ce lokacin da aka jarrabe su da kunci saboda ƙaryata janabi na shugaba da suka yi, bayan da mutane ne masu dukiya, to da suka ƙaryata lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to sai Allah ya jarrabe su da kunci. Wasu suka ce yadullahi magalulatun ay maqbudatun, wai ai wato nan yadullahi ma'ana suna nufin wai Allah, sai suka danganta ruwa ga Allah, wai Allah maruwaci ne, shine ma'ana yadullahi magalulatan ɗin nan. Sai suka faɗan ai hannunsa wai magalulatan abin damƙewa ne, an idrarin rizqi alaina, gabarin zubu mana da arziki, kanau bihi anil bukhuli, suna kin kinaya da wannan ai ma'ana suna nufin ruwa. Ta'ala Allahu an zalika, Allah ya girma gabarin wannan. Shine Allah ya ce gullat aidihim, ma'ana amsakat aidihim an fi'il alkhairati du'a'un alaihim, ma'ana hannunsu ta kame, an ta kame gabarin ayyukan duk aikata dukkanin wani alkhairi. Walu'inu, kuma an tsine musu bima qalu saboda wannan faɗin nasu. Bal ya dawo mabsuɗatani, bari dai shi Allah jawadun karimu, shi ne ma'anar ya dawo mabsuɗatani. Shi alƙur'ani larabci ne, a larabci kuma akwai cike yake, akwai abin da ake cewa ista'ara, akwai tashbihi, akwai majazi, akwai kinaya, duk akwai shi a cikin larabci. Ga abu zahiri za ga an zo an faɗe shi, amma kuma a wata ma'anar yake nufi daban, ba da haka za ka fassara shi ba. Akwai irin wannan a cikin yaren larabci, ko munan a Hausa akwai irin wannan. Ga zahiri za a zo a faɗi abu, amma kuma ba abin ake nufi ba. A Hausa ma, yaren Hausa, za ka iya zuwa muna magana da kai, ka zauna a gabana, sai ka faɗi abin da ba haka ba, sai ce da Allah gafara na. Ai ba ina nufin ka gafara ba, kawai ina nufin zancen ka ba haka ba ne. To shi ma akwai larabci, akwai tashbihi, akwai isti'ara, duk gashi nan. Akwai abin da yake zuwa majazi, akwai haƙiƙi. To shi yasa da yawa daga cikin malamai irin nan wajen, kamar inda zai zo ya ce yadullahi, za ga malamai sun rabu gida biyu a cikin tafsirin wannan ayoyin da zai zo a ce ko hannun Allah ko kaza ko makamancin haka. Wasu kaga daga cikin su can wato can salaf sai suke yin tafwidi. Shi kenan yadda Allah ya faɗa su ma sai su faɗa haka ɗin. Ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah saman hannunsu, sai su faɗa haka ɗin. To amma sai su yi tafwidi, Allah shi ya san me yake nufi da hannu, saboda laisa kamislihi shay'un, ai babu wani abu bai kama da Allah ba. In kuma suka fassara shi da irin hannun mutane, kaga sun kamanta Allah da abin halitta, wanda Allah kuma laisa kamislihi shay'un, ta'ala Allahu an zalika. Wasu kuma daga cikin halab shikenan in sun zo kuma shikenan sai su zo kuma sai su yi tawili, kamar inda ya ce hannunsa sai su fassara shi ai cewa wato ikonsa. To irin wanda yana da yawa cikin Alƙur'ani. Na'am. Bal yadahu mabsudatani yunfiqu kaifa yasha'u. Allah shi yake ciyarwa yadda ya so, yadda ya ga dama haka yake yi, min tausi'in wa tadyiqin. In ya ga dama ya yalwata wannan, In ya ga dama ya kuntata wa wannan, la raba alaihi, ba wani bujira a kansa. Ka ga yayi wani ya ba shi dukiya, ya ba shi dukiya har ya rasa yadda zai yi da ita. Yana bacci ma samun dukiya ike yi, ga lafiya ga dukiya, in ya ga dama kuma ga imani ya haɗa masa. Wani kuma sai ka same shi yana nan sai tsananin imani, ga imani mai ƙarfi, amma kuma ina abin da zai ci masu ya zo ya nema. Duk tasarrufatu ne na Ubangiji, duk lamari ne na Allah. Allah in ya ga ita dukiya ba ma'auni ba ce cewa don ka samu dukiya kai shikenan ka samu yadda gurin Allah. A'a, in ya ga dawa ya ba wa musulmi, ya ba wa kafiri. Mutum zai zo ya tawaye da Allah, sai Allah ya ba shi dukiya. Wani kuma na Allah ne ya hana shi. Wani kuma ka same shi mutumin kirki ne, waliyin ne daga cikin manyan waliyan Allah, kaga kuma ya hana shi abin da zai bashi. Wani kuma ga waliyi ne, bawan Allah ne, yana kan sunnar shugaba, amma sai ga Allah ya bashi dukiya ya rasa yadda zai da ita. Kar ka ga malami da dukiya ka ce kaga malaman nan, a'a, shi ba ya ce yunfiqu kaifa yasha'u, yadda ya ga dama yake yi. Ka ce kaga malaman nan sai canja motoci suke yi, to shi Allah ba zai bashi ba? A'a, dan yana malami Allah ba zai bashi dukiya ba? Ka ce ai kaga malaman nan kai ta ganin su da mota. A'a, shi Allah ba inda baya yi. A ake samun ma wani ka gan shi waliyin Allah ne amma sarki ne. A ga Annabi Suleiman nan, ba annabin Allah ba ne? Ba duniyar ma ya mallaka ba, har aljinu har iska. Shine ma sayyidu zahidina, shugaban masu tsoron Allah, shi Annabi Suleiman. Daga ita dukiya ba ma'auni ba ce, Allah inda ya ga dama yake ajiye ta, duk dan ya jarraba ku. Saboda haka in Allah ya baka samu, Allah ya jarrabe ka ne ya za ka yi. In bai baka ba, shi ma jarraba ka ne ya za ka yi. Za ka haƙura ko ba za ka haƙura ba? Ƙarshe kuma da kai da mai shi ɗin duk ku zama ɗaya. Daga kai sai ɗan ƙyalle, in kuɗin ɗan ƙaruna ne da kai, in kai ne ka fi kowa talauci, ƙarshe duk za ku zama ɗaya a tusa ku a cikin kabari. Wanda ya fi kowa kuma a nan mai tsoron Allah. To, Allah sa mu dace. Wala yazidanna kasiran minhum, shine ko ma unzila ilayka min rabbika dughyanan wa kufra. Lallai abin da aka sauko zuwa gare ka daga Ubangijinka zai ƙarawa yawa-yawa daga cikinsu, zai ƙara musu ƙetare iyaka akan kafirci, wa kufuran, da kuma kafircin zai ƙara musu, likufurhim bi, saboda kafirce wasu da shi abin da Allah ya sauko wa shugaba. Wa alqaina bainahum al'adawata wala bagada'a ila yawmil qiyamati. Allah ya ce muka jefa ƙiyayya da adawa da gaba a tsakaninsu daga nan har ila yawmil qiyamati. Fa kullu firqatin minhum tukhalifu al-ukhra, kowace jama'a daga cikinsu su Ahlul kitabi suna yaƙi da ƴan uwansu. Haka suke, akwai gaba tsakaninsu, amma kuma wajen yaƙin musulunci to nan kuma kansu haɗe yake. To mu musulmi me zai hana mu ba za mu haɗa kanmu ba? Me zai hana musulmi ba zai daina cin duniyar ɗan uwansa musulmi ba? Su fa kafirai ba da ya fi su gaba tsakaninsu. Gashi nan wa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha ila yawmil qiyamati, akwai gaba tsakaninsu, amma akan manufarsu ta ƙarfafar abin da suka sa gaba sai gansu a haɗe. To mu ma sallah ta haɗa mu, addini ya haɗa mu, annabin mu ɗaya, alƙur'anin mu ɗaya. Me zai hana mu haɗa kanmu ko wannan ya daina zagin wannan, wanda ya daina cin mutuncin wannan? Me zai hana mu haka? Shi kuma saɓani a cikin addini a asali ne, a usul ba a son saɓani, kamar wajen imani abin da yake usul. To amma saɓani gurin furu'u wannan abu ne wanda yake dole ne. Wala ya zaluna, wala ya zaluna, kaji dole ne sai an samu saɓani. To amma saɓani wanda yake ba mazmumi ba, wato shine saɓani a cikin kamar sha'anin furu'a, wannan rahama ne ma ga wannan al'ummar. Yanzu ba can magabatan salafu an samu saɓani wajen fahimta abu na soshin alƙur'ani ba, gashi muna karanta sai ka ji wani zubin Imam Maliku ya fahimci kaza akan kaza, Imam Shafi kuma ba shine matafiyarsa akan wannan ba, wannan malami ai shi abu kaza ya fahimta, kuma dukkaninsu gaskiya ne, saboda ita shari'ar manzon Allah teku ce.
Kowa akwai abin da zai fahimta. To amma dai asalin dai ɗaya ne, usulin ɗaya ne. To ma me zai hana mu zo mu haɗa kanmu mu ka daina zagi na in daina zagin ka. Matafiya ta kakka zagi abin da nake kansa. Kamar ni da nake ɗan ɗariƙa, to kakka taɓa min ɗariƙa, kai ma aƙida ka kan gaya kan in taɓa aƙidarka. Wannan abin da kake kansa, tunda Allah da manzon Allah da Alƙur'ani ya haɗa mu, to mi wannan zumuncin na cewa mu musulmi ne shine asali. To amma duk abin da yake kawo wannan rabuwa kan, wato yake kawo matsaloli yanzu, to rabuwar kai. Rabuwar kai shi yake kawo wannan. In dai kuma za a samu rabuwar kai, to dole abubuwa shaidan kuma ta shigowa. Na'am, to mu je. Kullama auqadu naran lil harbi shine ko? Kullama auqadu naran lil harbi, ko yaushe ne suka hura wata wuta ta yaƙi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, arfa'aha Allah, sai Allah ya bice sha, ya bice wannan wutar. Ma'ana duk sanda suka nufo suka haɗo wani makirci a janabi na shugaba sallallahu alaihi wasallama da niyyar yaƙin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to Allah sai juyar da wannan abin nasu. Waya sa'auna fil ardi fasadan, kuma suna kai kamuwa wajen yin barna fil ardi a ban ƙasa, ai mufsidina bil ma'asi, suna yin barna bil ma'asi ta hanyar saba wa Ubangiji. Wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah baya son kuma mutane wanda suke masu barna. Bi ma'ana annahu yu'aqibuhum, ma'ana Ubangiji zai musu uquba duk masu yin barna. Na'am.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة، منهم أمة مقتصدة، وكثير منهم ساء ما يعملون.
Na'am, alhamdulillah. Kaga nan da ya ce kullama auqadu ranar lil harbi, koyaushe ne suka hura wuta domin yaƙi janabi na shugaba sallallahu alaihi wasallam, ai ba wuta suke hurawa ba. Kaga nan ista'ara ne. Yawa, ba wuta suke hurawa ba. To irin zancen da muka yi a baya na irin ya ce bal ya dawo ko kuma yadullahi ɗin nan. Yawa. Wala wannan ahlal kitabi, da a ce su ahlal kitabi amanu bin nabi sallallahu alaihi wasallama, za su imani da shugaba sallallahu alaihi wasallama, wata qaul kufra, kuma su tsoraci yin kafirci su Ahlul kitabi, lakafarna anhum sayyi'atihim, ya ce wallahi da mun yaye musu, mun kankare musu zunubansu, duk munanan ayyukansu sai mu kankare musu. Kaji adalci na musulunci. Duk irin abin da suke yi na kafirci, da rana ɗaya za su zo su ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna sayyidina muhammadar rasulullah, shikenan duk wannan ya tafi, sun zama yan uwanka da kai da su kun zama ɗaya. Kaji adalci na musulunci, duk irin abin da suka yi. Wala adkhalnahum jannatin na'im, kuma wallahi da sai mun shigar da su aljanna wadda take ta ni'ima. Walau annahum aqamu at-taurata wal injila, da a ce za su tsayar da attaura da injila su yi aiki da abin da yake cikinsu, littafin da ake ba su attaura aka ba su, koko injila aka ba wa nasara, a ce su tsaya da aiki da wannan littafin, bil amala bima fiha, ta hanyar yin aiki da abin da yake cikin wannan littafin, ko attaura ko injila. Mun ji, ku ɗauko injila, ku ɗauko attaura, ku buɗe, muna so kar ku yi aiki da alƙur'ani amma ku yi aiki da attaura. Ba zai, in dai za su yi aiki da attaura da injila, to a ciki za su ga kuzancen annabi, za su ga imani da shugaba, za su ga kwabo da kwabo duk Abin da Alƙur'ani ya zo da shi yana gaskata abin da yake cikin Attaura da Injila ne. To amma sai suka canja shi, sai su ce wani Old Testament ake ce masa ko? Yi kenan lokaci-lokaci sai a zo a dinga caccanja ita Injila, sai a dinga caccanja shi. Yanzu wasu 'yan shekaru sai a samu sai zo sai su caccanja shi. Akwai can tsoho na asalin yana nan, sai wane da wane cikin shugabannin su yake da wannan. To kaga ba gaskiya. Shi ku Alƙur'ani tun da aka sauka shi ne dai wannan Alƙur'ani wanda sahabbai suka karanta suka karɓa daga shugaba, kuma shi ne har yau ɗigo ɗaya ba a canja ba. Da a ce za su yi haka, ya ce su tsaye da aiki da Attaura, su yi aiki da Attaura da Injila da abin da aka saukar zuwa gare su na littattafai, aka saukar da shi min rabbihim, daga ubangijinsu. Allah ya ce la'akalu min fauqihim wa min tahta arjulihim. Ya ce da ma'ana da ya ce za su dinga ci ta sama da kansu, ma'ana da Ubangiji ya fito musu da arziki ta ko'ina, da an yi wasi'a alaihim rizqa, Allah ya yalwata musu arziki, wayi fidu, arziki ya waita a cikin su, min kulli jihatin, ta kowace fuska, da sun ga arziki kuwa. Minhum ummatun muqtasida, daga cikinsu akwai al'umma, akwai wata jama'a kuma wadda take akan daidai, mu'tadila mustaqima ta'amal bihi, wadda take aiki da Attaura da Injila. Daga cikinsu akwai wanda suke kan gaskiya, ga irin su Abdullahi bin Salamin nan, wanda shi tun farkon zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama Madina, shugaba yana Quba, kamma a shigo cikin Madina ya tafi gurin shugaba. Da ya ji labarin shugaba, gashi shugaba ne a cikin ahlul kitab, sai ya tafi. Ya ce ya Rasulullah, ya je ya ce ya Abul Qasim, ya ce zan tambaye ka akan wasu abubuwa wanda abin nan ba wanda ya san sai annabin Allah, duk sun gani a littafansu. Ya ce menene farkon abincin da 'yan aljanna za su fara ci? Shugaba ce ziyaratu kabdi hutun, wani tozo ne akan hantar kifi, shine garar da za a fara mana in mun shiga aljanna insha Allah. Sai ya ce to me yake sa wani zubin yaro abin haihuwa sai kaga wata ran ɗa yayi kama da dangin babansa, wata ran sai ya kama da dangin babarsa, wani yaron sai ga wani zubin da uban da uwar bai kama da kowa ba, a can kakanninsa na uku ko na huɗu ko na can sama da ɓangaren uba sai ya ɗauko wani, ko kuma ya ɗauko ɓangaren uwar. Me isa da yake haka? Yake tambayar fa shugaba ba, annabiyul ummiyu, wanda bai taɓa karatu gurin wani ba, shi malaminsa Allah. Shi kenan shugaba ya ce iza sabaqa ma'ur rajul ma al mar'ati naza'a, wa iza sabaqa ma'ul mar'ati ma'ar rajuli naza'at. Idan ruwan namiji ne, ruwan maniyi na namiji ya rinjayi na mace, to sai kaga yaro yana ta kama da dangin babansa. Idan kuma aka ci sa'a maniyi na mace, ruwan mace, shi kuma ya rinjayi na namiji, ya rinjaye shi, sai kaga yaro yana ta kama da dangin babarsa ko uwarsa. Ka gan shi in an gan shi da shi da ubansa gaba ɗaya babu kama. To dan kaga haka kakkace ko ba ɗanka ba ne, ruwanta ne ya fi naka ƙarfi. Abdullahi bin Salam ya ce to, wato ya ce tambaya ta uku, yake cewa fanarin tashirin nasa minal mashriqi ilal magharibi. Na'am, ya ce menene farkon alamar sa'ar alkiyama? Farkon sa alkiyama sai yake cewa fanarun tahshurun nasa minal mashriqi ilal magharibi, wata wuta ce za ta koro mutane daga can gabashin duniya zuwa yammacin duniya. Allahu alamu. Malamai sun yi maganganu akan wata irin wuta ce, ko irin kafircin da yake can gabashin duniya ne, irin su China tsina ne, kasan akwai kafirci a nan, ko irin nan ake nufi, Allahu alamu. Abdullahi bin Salamin yana jin wannan sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya ce haƙiƙa na yadda da Allah, haƙiƙa kai annabin Allah ne. Sai ya ce ya rasulullahi, inna lahu da qaumun buhutun. Ya ce amma ya rasulullahi, Yahuda mutane ne ma'abota ƙarya da ƙage, idan suka ji alama na musulunta to ni ma ɗin za su ƙaryata ni su jefe ni.
Sai ga Yahudu nan kusan zo gurin shugaba. Sai shugaba, sai Abdullahi bin Salamin ya dan buya. Sai shugaba halitta yake tambaye su, wane ne Abdullahi bin Salamin a cikin ku? Sai suka ce ina khairuna wa buna khairuna, a ai wannan duk cikin mu ba kamar sa, ai ba wanda, ai babba ne a cikin mu. Sai shugaba ya ce to yanzu ku bani labari, yanzu a ce Abdullahi bin Salamin ya musulunta. A Allah kiyaye, ai ba zai ma taɓa musulunta ba, suka faɗa haka. Sai Abdullahi bin Salamun ya fito, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ka ce ai duk cikin mu ba tsinanne irinsa, ai duk cikin mu ba mai sharri irinsa. Kaga sun manta sun yabe shi. To haka suke, in kaga suna yi da kai to ka karkace, kana bin su kuma kai ne nasu. Kuma duk yadda kake bin su kake bin su da rana ɗaya suka gane ka ɗan karkace, kai addini kake, zai ce mai tsauran addini, yanzu a gama da kai. Wa kasirun minhum sa'a ma ya'malun, mafi yawa daga cikinsu wato abin da suke aikatawa ya munanta. Alhamdulillah. Amin. Fatiha da salatul fati.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق